أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraronmu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau da nake magana muna 27 ne ga watan uku, watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 3 ga watan 11 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin a ƙa'idu a Shi'a al-Isne a Shari'a, su'alun wa jawabun. Wannan ita ce halka ta 41. Kafin mu ci gaba da halka ta 41, jiya na yi magana akan wannan littafi wanda wasu suka so da Allah a sake a faɗi sunansa, wanda na faɗa littafin Usmanul Khamis. Ca littafi ne da ba shi da yawa, sunansa Mata ya shuruƙu nuruka ya ayyuhal muntazar, yaushe ne haskenka zai bullo ya kai mahadi wanda ake ta tsammanin jira. Shi yasa Bahaushe ma ya saba kai ta zama har sai mahadi ya bayyana. Qira'atan fi shakhsiyyat al-Imam al-Mahdi Muhammad bin al-Hasan al-Askari inda Shi'a al-Ithni Ashariya, wanda babban malami Sheikh Usman al-Khamis ya ainihin wato rubuta. Kuma littafin gaskiya ba shi da yawa, bai wuce shafi na 167 ba. A wani ɗan uwa ya yi rubutu ɗazu, ya turo ta hannun wani cewa shi ma ɗan Shi'a ne a da, kuma daga gidan Shi'a ya taso. Daga bincike da karatu da bin diddigi ya sa lalle ya fahimci akwai alfarƙu shase, bambanci mai nisa tsakanin sunna da Shi'a ta fuskar abin da ya shafi dalili. So saboda haka na yi ta ƙoƙarin in sani ta in yana fahimtar Larabci idan an karanta ko yana iya karantawa, to insha Allah akwai shawarwari da zan bashi da kuma littattafai da ya kamata mu tura masa ta na PDF wanda ya kamata za su taimaka masa ƙwarar gasken gaske. A sannan ɗazu da asuba na yi raddi ga wannan mulhidi, wannan zindiki, a wannan zindiki wanda yake ta so ya zagi Annabi da sunan kuma ba annaba kariya, shine wato amirul fasidina wal kadibina wal kha'inina wal kha'ifina. Duka waɗannan sifofin sun tattaru tattare da shi. Kamar da na faɗa ɗazu da asuba, na sani cewa ɗalibansa da shi kansa babu wanda ya tsaya musu a gaba kamar ni, kuma ba wanda raddinsa yake ɗaga musu hankali irin idan na yi masa raddi. Kuma duk ƙoƙarin da kuke yi na sani, yawwa. Saboda haka wani ya tura saƙo wani guri yana faɗa yana cewa ni nasibi ne, da ma'anan wai bayanan da ne akan Sayyidina Ali wajen halka huɗu, wani ban cancanta in yi bayani ma akan wane ne Sayyidina Ali ba, saboda ni nasibi ne. Amma lokacin da na yi bayanin akan waye Sayyidina Ali, alal aƙalli na faɗa abubuwa na darajoji da manƙaba akan Sayyidina Ali sun kai abu 40. Idan akwai abin da na faɗa ba daidai ba a duniyar karatu, ai ana buɗe layi a kira a wajen, ba wanda nake masa ƙaidi, kuma ba ƙa'ida ba ne sai wanda muke daidai da shi a fahimta sannan zai kira. Ko ma yana iya kira da tsata za ka yi a gurin in ka isa yi haka za ka yi. So saboda haka mutum ya san cewa ga inda zai iya samun ka ba zai iya ba, sai ya dawo gefe, sai ya ainihin wato yi surutu ta bakin basakwace tare da ɗumi. Ta Kuma abin da ya shafi ainihin wato hayaniya kawai. Wannan shine abin da suke yi. Don haka za mu ci gaba da raddi kamar yadda wani yake cewa aiki ya sami na cewa laka yawa, tun da aikin da Allah ya sa nake nan dama ni in ban tsaya na ba sunna annabi kariya ba, yanzu Allah sai ya ɗebe min albarka yi yawa. Saboda haka ɗazu mun tattauna waccan matsalar tashi da ya zo yawa annabi ƙarya, ya fassara kalman ta aridu, wai wata mata ta zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana kwarkwasa. In ba to wani dai dan uwa shi ma ɗazu ya turo shawarwari, ya ce tun da saƙon da muke faɗa mutane na ganewa, bai buƙatar sai mun kausasa magana, amma ya kamata a kalli girman shi abin da yake faɗa a janibin ma'aikin Allah, wanda tun da magana yake faɗa a janibin annabi, wanda in har dan fasadin da shi wannan amirul fasidi ne ɗin nan yake yaɗa ya fi na yan fim ɗin nan ɓannar da yake, domin su ba wanda ya ce addini yake da abin da suka ce ma sana'a suke. Shikenan ya zo ya fassara kalman ta'aridu, wai ta zo gaban annabi tana kwarkwasa. To wannan ƙarashin abin da ban ƙarasa ba mutane su jira gobe da asuba zan ƙarasa insha Allah. Sana ko wata shubaha da aka turo ɗazu, wannan uwa daga wani waje turo mu cewa wai na Aisha ta kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta faɗa masa, ta ce masa anta allazi tazumu annaka rasulullah. To shine aka yanko wani malami ko daga Saudiya ne ko daga ina ne wallahu a'lam, cewa da wani ne daga cikin mutane ya faɗi wannan magana ba na Aisha ba, ridda ce. To shine wannan yake ta tada jijiyar wuya a kanta. Ina jin matsalan ko gamawa ba a yi ba, kawai na ce wannan matsalan duk wanda ya ɗauko ta zan iya ba shi amsa a kanta ta fuska huɗu. Kuma na so a ce na yi guri a ce wannan yana cikin dalilansa da ya riƙe, sai ran da muka zo tattaunawa da shi ya bujuro da su a matsayin dalili, wallahi zai yi mamakin kuma amsar da zan bashi ta fuska guda huɗu akan matsalar. Amma tun da ba babin tattaunawa ba ne, a jira gobe in na ƙarasa warware waccan matsalan, waccan ma zan zo kanta zan warware ta, wannan ba matsala ba ne insha Allah. To malam ya ce tambaya ta 20 da ainihin wato ɗaya, ma mawqifu shi'a kuma mawqifu shuyukh mazhabi ash-shi'a, menene matsayin wato mazhabin shi'a min marwiyati sahaba, abin da sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ruwaito. To shine malam ya ce amsa, ya kula ali kashiful gita'i an shi'atihi, yana faɗa akan in shi'a sa cewa bi annahu su in shi'a la ya atabiruna min sunna, ba sa la'akari da wani abu a matsayin sunna su karɓe shi. A anil ahadithan nabawiyya, ya ce abin da nake nufi hadisan annabi Muhammad, illa ma sahha lahum min turuqi Ahlul Baiti an jaddihim, sai abin da ya inganta ta hanyar Ahlul Baiti daga kakansu. Ya ani ma rawahu Sadiq, abin da al-Imam Sadiq ya ruwaito an abihi daga babansa al-Baqir, an abihi shi kuma daga babansa Zainul Abidina, an al-Hasan Husaini daga Husain as-Sib, an abihi daga babansa Amirul Mu'minina, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, salamullahi alaihim ajma'ina, amincin Allah ya tabbata gare su gabaki ɗaya. Yanzu za mu je nan gaba za ku sha mamaki abin da malam zai kawo. Za a faɗa maka ga at-tahzib nan, za a faɗa maka za a ci asalin abin da shi Tusi ya rawaito na hadisi tahzib bai wuce hadisai 5,000 da wani abu, amma ya aka yi littafin ya koma yana da hadisi wajen 15,000. A muƙaddima ya faɗa, ya ce abin da ya ruwaito bai wuce hadisi 5,000 da wani abu, amma daga ina 10,000 da suka shigo? Daga ina? To shine yake faɗa, amma ma yurihi mislu Abi Huraira, amma abin da irin Abu Huraira zai ruwaito, wa Samuratu bin Jundub wa Marwan bin al-Hakam. Shi yasa wannan kaga ya zo yana ta ƙarya wajen cikin mutanen da yake so ya rusa. Dama tuntuni na faɗa, na ce mutane uku, Abu Huraira, Anas dan Maliku, na Aisha, yadda ajanda shi a ce ruguza su daga cikin dama waɗanda ya taho da ajanda sai ya ruguza abin da suka ruwaito. Akwai na Aisha, akwai Abu Huraira, akwai Anas dan Maliku. Shi yasa ya fara da Anas dan Maliku. Na Aisha ma ya ce wani abu kanta, sannan Abu Huraira ma ya ce wani abu a kansa, dan yana so sai ya ruguza hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu ka kalli al-Imam Jafaru Sadiq ya rayu a Madina, Zurara ya rayu a Kufa, ba su taɓa haɗuwa ba. Amma ka je ka bule ta tafan shi a zaka ga hadisai nawa ne Zurara zai ce maka ya ruwaito daga Jafaru Sadiq wanda bincike ya tabbatar ba su taɓa haɗuwa ba. Ta yaya za a yi haka? To shine yake cewa wa Imran bin Hittan al-Khariji wa Amr bin al-As wa nazairihim da makamantansu. Falaysa lahum inda al-imamiyya al-i'tibar من فليس لهم عند الإمامية من الاعتبار مقدار بعودة. Ba su da wani abu da ake lura da su wajen in shi'a imamiyya gwargwadon me ko da abin da ya shafi gwargwadon sauro ne. Wannan ya faɗe sa cikin asalin shi'a wa usuliha a shafi na 83 da shafi na 84, tamhidun wa tawti'atun. Anan Ali Kashiful Gita'i ya faɗi wannan magana. To shi yasa idan kana Ahlus sunna ka gane, kada ku zo kuna ta tarka-tarka da ɗan shi'a, ka ce za ka ja masa hadisi a Bukhari ko Muslim ko Tirmizi ko Nisa'i ko Ibnu Majah ko Abu Dawuda, duk bai yadda da su ba. Yawa kai da kake ahli sunna kai ta shafa. Allahumma sai idan ya janyo hadisi wanda ya kawo a nan wajen akwai wani hadisi a wani guri shi yake fassara wannan, to sai ka ce to ai cuwa-cuwa kai, hadisin nan da ka kawo a babi kaza akwai hadisi a babi kaza da shi yake fassara shi. Amma yana kawo maka hadisi, to ka koma cikin Usulul Kafi da littattafansu, kai ma ka ɗauko ka doke shi duka na dalili, lokacin zai gane kuransa. Yanzu da ba suna mana ƙarya ma maganan auren na Aisha tana da shekara 6 ya tare da ita tana da shekara 9. A yana cikin abin da 'yan shi'an suke sukan hadisan Bukhari cewa ya ruwaito. Su ma gashi a littattafansu akwai habbabi, gashi nan a littattafansu na aure, halaccin auren yarinya ya shekara 9, gashi a littattafansu akwai. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka yana da kyau mutanen ma'ahalin sunna su gane, in ka zo za ka tattauna da ɗan shi'a, ka tafi cikin Nahjul Balaga, littattafansu suna nan da yawa an yi. Shi yasa nake faɗa wa kullum ɗalibai, nake cewa duk wanda ke so ya tashi ya ja in ja da mutanen nan, to farkon abin da zai shine ya nemi littattafansu, sannan ka nemi littattafan da aka yi musu raddi da littattafansu, sannan kuma ka nemi littattafan da aka yi raddi a sunna. Wannan zai taimaka maka. Yanzu Minhajis Sunna, ai shi in ka lura Ibnu Taymiyya ya gina shi ne akan abin da suka kawo a sunna ne warware shi. Duk karance-karancen da ne a littattafan Ibnu Taymiyya, da wuya kaga Ibnu Taymiyya yana reference wajen yi wa shi a raddi, yana komawa zuwa ga littattafansu, ya ce ka ku duba Usulul Kafi ko Tahzib ko Man La Yahduruhu Alfaqi ko kaza, a baya yin wannan. Amma a sunna in suka kawo abu, wani abin in ya tashi zai ba da amsa, zai ce zai ba da amsa ta fuska kaza, ya ɗauki alwajahul Awal ya ba su amsa, fuska ta biyu, haka yake. To irin wannan mutum ya kawo maka hadisi misali a sunna, zai maka istidlali da shi, irin su man kuntu maulahu, irin su anta minni bi manzilati Haruna min Musa, irin su aliyun minni wa ana min Ali. To in ka tashi akwai fuskoki irin ayatul wilaya, innama waliyukum Allah, irin su inni ja'iluka lin-nasi imaman, irin su inni ja'ilun fil ardi khalifa. To irin waɗannan yakan ɗauke su ya ba da fuska ta fuskoki da damar da duk wanda ya bujuro maka da shi a matsayin dalili, in ka fara wasan kura da shi, in ka ce kaza kaza ne, to ta wannan ɓangaren zaka ga Ibnu Taymiyya yayi ƙoƙari kwaran gasken gaske a wannan janibin. Malam ya ce wa lidhalika, saboda wannan ne, fa inna min usulihim, yana daga cikin usul na yan shi'a, anna kulla shay'in, duk wani abu, lam yakhruj min indihim, Wanda bai fito ba ta hanyar abin da su suka faɗa, suka ce ahlul baiti, to fa huwa batilin, wannan abin banna ne. Kenan Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah da Abu Dawuda da duk kutubus sunan, tunda ba a ruwaito ta hannunsu ba, su a gurin su ɓatacce ne. Kuma tare da haka, ma al'asafi shadi, tare da baƙin ciki mai tsanani, mun sha faɗa muka ce adadin abin da ke gurinmu na ruwayoyi masu yawa, wanda ma aka ruwaito daga ahlul baitin, ya fi abin da ke hannun in shi'a da yawa. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi a mujalladi na 1, shafi na 300, Kitabul Hujja, babun annahu laysa shay'un min al-haqqi fi yadin nasi, wai ba wani abin da ke hannun mutane na gaskiya illa ma kharaja min inda al-a'imma alaihim assalam, sai abin da ya fito ta hannun a'imma. Wa anna kulla shay'in lam yakhruj min indihim fa huwa batilun. Kenan Bukhari, Muslim, Tirmizi, ko kuma a cikin Bukhari sai su duba su ga to wace ruwaya ce aka ce an yi ta daga ahlul baiti, sai su ɗauka. Sannan hawaye zaka ga daga cikin sharaɗin su wanda suka yarda da inganci daga baya, zaka ga in an samu wani mutum wanda yake ba ɗan shi'a ba cikin isnadi, su a gurin su isnadin ya samu matsala. To shine malam ya ce alqasiba, wata musiba wacce za ta karya bayan mutum. Yubarrir shuyukh shi'a, malaman shi'a sun yi ta ƙoƙarin su kuɓutar da raddahum, wato martanan su limarwiyati sahaba, ga abin da sahabbai suka rawaito, ta bi annahum ankaru imamata wahidin min a'imma, wai sun yi inkarin imamar ɗaya daga cikin imamai, wa huwa Ali radiyallahu anhu ala haddi za'amihim. Wai tunda ba su yarda da imamanci ba na Sayyidina Ali, to wannan shine dalili na cewa to duk sahabin da bai yarda da imamanci ba, to bai kamata a karɓi ruwayarsa ba. Shine dalili, shine dalili. Kuma wannan fa imamancin ƙarya ne fa. Allah bai naɗa shi ba, annabi bai naɗa shi ba. Shi yasa da turka-turka ta kai turka-turka yanzu, irin su Kamalul Haidari suka ce to gaskiya in dai fa yan shi'a za su ci gaba da tattaunawa da ahalus sunna akan imamancin nan, to billahi lazi har duniya ta tashi in shi'a ba za su daina shan wahala ba. Yace dan babu aya ƙwaya ɗaya a Qur'ani da za su kawo qat'iyyus subut, qat'iyyud dilala wajen tabbatar da imamancin nan. Ba zai yiwu ba ka zo ka kawo abin da zaka ce ya fi sallah da azumi da zakka da aikin haji da kalmar shahada ma muhimmanci, amma ya rasa aya ƙwaya ɗaya sahihiya sarihiya wadda za ta fito ta yanke hukunci kan kawan matsala. Duk ayar da za su kawo za ka ga cuwa-cuwa za su yi wajen fassara. In ma hadisi za su janyo maka, to za ka ga za su ba shi ma'anar da ba haka hadisin yake ɗaukawa. Malam ya ce falima da ya ƙabaluna riwayati man ankara hadisan min a'immatihi? To me yasa suka karɓi ruwayoyin waɗanda suka yi inkarin da yawa daga cikin imamansu? Walimada ya amala shuyukh shi'a? Dan mai malaman shi'a suke yin aiki kama akkada zalika Hurrul Amili, kamar yadda Hurrul Amili ya tabbatar da wannan bi riwayatil Fatihiyya, da riwaya ta al-Fatihiyya. Gashi nan a ƙasa mai ya ce? Yace humul qa'iluna, su al-Fatihiyya ɗin nan su ne waɗanda suke faɗa bi imamata Abdullahi bin Muhammad bin Jafar bin Muhammad. Su dan ka san imamancin ma fa a shi'a fa kashi kashi ne. Shi yasa ranar da na kawo nace ita kanta shi'a imamiyar ta kasu gida wajen 15, kowace tana da imamanta guda 12. Eh, to kaji, kowace tana da imamanta 12. Wasu mu bi zalika, an ce masu al-Fatahiyya ne li'annahu qila, saboda an ce innahu kana aftah ra'si, wanda kansa yake da faɗi shine aftah. Walladhina qalu, wa inda suka faɗa bi imamatihi, da imamancin sa'amatu mashayikh isaba, gabaki ɗaya malaman wannan jama'an, wa fuqaha'uha, da malaman fiqhun, tamalu ila hadhihi al-maqala, sun karkata zuwa ga wannan zancen. Thumma inna Abdullahi mata ba'da abihi bi 70 yawman. Sannan bayan wannan sai babansa ko mata ba'da abihi, ya mutu bayan babansa shi Abdullahi da ainihin wato kwana 70. Wannan ya zo cikin Rijalul Kishi a mujalladi na 3, namba ta 328 na rakamin Asarin shafi na 472 alfatahiyya. Wa yunzaru masailul imama, za a duba masailul imama a shafi na 46 li Abdullahi bin Nashi al-Abkar, wanda al-Akbar, wanda ya rasu hijira a 293. Wannan a nan ya kawo wannan magana, sai yake faɗa, sai ya ce mislu Abdullahi bin Bukair, kaman Abdullahi bin Bukair ya da ka ga wannan bai da imaman wannan ba, amma kuma sun karɓi ruwayensu. Sai yake cewa akbarul waqifa mislu Sama'a bin Maharan wannan wusiya, duka wa'annan. Wannan alwaqifa ɗin ya ce alwaqifa humul ladina waqafu alal Imam as-sabi li shi'a, su sun tsaya akan imami na bakwai ne. Daga nan shine Musa bin Jafar. Falam yaqulu bi imamatin man ba'dahu, ba su faɗi, ba su yadda da imamancin wanda suka zo bayan su, shi yasa ake ce musu alwaqifiya. Eh to kaji wani bawan Allah ya tashi a masallaci yayi bayani, mutane suka ji daɗin bayani. Aka ce a karma kallawa wannan bayani dai wallahi alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, ko za a dan taimaka mana da masajar ɗin da ka ciro wannan bayanan? Ya kalli mutane, ya kalle sai kalle sai ya ce to kaji, to kaji. To su ne alwaƙifiya. To kaga su ba su yadda da imamancin wannan imaman 12 ba. Kuma za ka ga samu alwaƙifiya ɗin na ko ruwayensu cikin hadisan shi'a. Shi yasa za ka samu in ka samu ruwaya a wajensu sun ce mata mausuƙa ko muwassaƙa ko alƙawiyya. To hadisin da aka samu ɗan shi'a wanda yake ya yadda da imamai guda bakwai ne, alwaƙifiya, sai a ce maka mausuƙa ce ko muwassaƙa, kuma a gurinsu suna aiki da ita alwaƙifiya. Da aka haisu za a mutu yadda suka faɗi cewa anna Musa bin Jafar lam yamut, shi Musa bin Jafar bai mutu, wa annahu hayyun, yana da rai eh har yanzu, wa yantaziruna khurujahu, suna nan shi ma suna jiran ya fito. Kaga shi ma ya zama mahadi almuntazar. Yace yunzar, za a duba masailul imama a shafi na 47 da Rijalul Kishi, mujalladi na 6, shafi na 512 da shafi na 520, fil waqifa al maqalatu wal firaq lis-Sa'd al-Qummi, shafi na 93, zaka ga wannan. To shi yasa fa akwai shi'o inda fa su tuntuna mahadinsu ya bayyana fa. Su ita imamiya ce hayana suna nan suna jira, suna ta'ajjala Allahu farjahu, Allah ya gaggauta fitowarsa. Amma akwai in shi wanda tuntuni mahadinsu ya bayyana. Wannan malamin a Malam Aliyu Sabuni ya rubuta ɗan ƙaramin littafi ne, ba shi da yawa, ina ganin kamar bai wuce haka ba, Almahadi wa Asharatu Sa'a. Ana zaune a Saudiya, wallahi kawai sai ga wani mutum da tawagarsa, kawai sai a zo a kama ka. Me ya faru? Da wuka sai a ce maka wai ai mahadi ne ya bayyana, sai a kwantar da kai a zabba haka. Wani ma fa a harami za a same shi, wallahi yana zaune bai san hawa bai san sauka ba, sai ga kawai an kama shi, wai mahadi ne ya bayyana. Dama mahadi in ya bayyana zai ta kashe mutane har sai an ce wannan bai daga cikin iyalan gidan annabi, da yana ciki da ya tausaya mutane. To shine mutane suka ga a to wannan wani irin abu ne haka kawai ba gaira ba dalili, kana zaune ba kai ko wani zo ya sa a danne kai a yanka ka, wai mahadi ya bayyana. Kawai mutane suka fara zage-zage, wani ya tashi zai kundunduno zagi, ana kai kai kai, ina ai wallahi ba jikan ko jikan waye, sai danno a sha. To da ya ga zage-zagen ya yawa a lokacin, shine ya zo rubuta ya ƙaramin risala, ya sa masa Almahadi wa Asharatu Sa'a, mahadi alaƙarsa da alamar tashin kiyama. Ya yi bayanin cewa wannan mahadin da su wannan suka zo suka yi da'awa bai da alaƙa da mahadin da annabi ya bayanin cewa zai zo. To shine yake faɗa, yake cewa ma a zalika kullihi, tare da wannan gabaki ɗaya, wasaƙa shuyukhu shi'a, malaman shi'a sun wasaƙa ba'adar rijali hadhihi firaq, sashen mazajen waɗannan ƙungiyoyin, allati ankarat kathira min a'immatihim al-ithni ashariya, wanda su ba su yadda da waɗannan imamai guda 12 ba da su wannan shi'a imamiyya suke.
Shi'a ita ma ta kasu gida-gida, to ba su yadda ba. Amma tare da haka kuma kaga inda wannan shine dalili, to ya kamata su ɗabbaka shi kan kowa. Shi yasa duk duniya, na rantsi da Allah, ko addinin Kiristanci bai kai addinin shi a san zuciya ba da tanakudi. Ko addinin Kiristanci bai kai addinin shi a san zuciya ba. Yanzu yanzu nan mutum sai ya faɗi magana, yana tafiya gaba ka ga ya warware ta. Ka gani? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Gashi nan wannan wusiya, su annawusiya atba'u rajulin yuqalu lahu Nawus, ana ce masa Nawus. Qalu, su kuma sun ce bi annal Imam sadis Jafar bin Muhammad lan yamutu wa huwa hayy. Kaga wancan Musa bin Jafar ko, to su kuma sun ce imami na shida Jafar bin Muhammad bai mutu ba, wa huwa hayyun, yana da suka ce wa sawfa yadhharu wa yalil amra, kuma shi ma da sannafa zai bayyana, zai dawo fa kan madafin yau. Malam, malam, Allah raba mu da son zuciya malam. Shi yasa duk wannan Allah bai masa tawfiki ba, yana rayuwa akan Qur'ani da sunnar Annabi, akan fahimtar mutanen kirkin farko. Na ran zai da Allah kai bawan wasu ne, bautar da kai suke, dan baka da yanci ko gane abu ne ba kai ba, ba za ka yi saka yi tambaya ba. To a wannan ya zo cikin Firaƙu Shi'a na Nawbakhti a shafi na 94, da kuma Ikhtilafatu Shi'a ba'da mautihi al-maqalatu wal fi'ra shafi na 80. A nan ne suka kawo wannan karatu da kuma wannan ainihin wato zance. Shi ne ce qala al-Kishi an ba'd rijal al-fatahiyya, ka amsal Kishi ya faɗa akan sashen wasu mazaje wanda suke waccan tahiyyar na al-fatahiyya, ka amsali Muhammad bin al-Walid al-Khazzaz wa Muawiyah bin Hakim wa Musaddaq bin Sadaqa wa Muhammad bin Salim bin Abdul Hamid. Yace haula'i kulluhum fatahiyya wa hum min ajillati al-ulama'i wal fuqaha'i wal udul. Tare da Shi'a ce fatahiyya, sun saba wa imamiyya, ba su yadda da imamancin mutum 12 ba, amma ya ce wa hum min ajillatil ulama'i, suna daga cikin malamai manya, wa fuqaha wal fuqaha, malaman fiqhu, wal udul adalai. Wa ba'aduhum, ya ce sashin su adraka Rida, ya riski al-Imam Rida alaihi salam, wanda ya zo cikin Rijalul Kishi mujalladi na 6 shafi na ainihin wato 605, raƙami na asari 1062, fi Muhammad bin al-Walid al-Khazzaz wa Muawiya bin Hakim wa Musaddaq bin Sadaqa. Wa akbara allamatuhum al-Majlisi, Allamatul Majlisi ya ba da labari ya ce bi anna ta'ifatahu ta'amalu bi marwiyata haula'i, cewa ta'ifarsa, shi ɗan Shi'a ne imamiyya isne a shari'a. Yace to su kan in Shi'a imamiyya isne a shari'a suna aiki da abin da su fatahiyya suka ruwaito. Yace wa li ajli ma qullahu, saboda abin da muka faɗa ne, wato a amilat at-ta'ifatu bi akhbar al-fatahiyya, ita wannan ta'ifa ta yan Shi'a imamiyya ta yi aiki da hadisan da fatahiyya suka ruwaito. Sai ce misal Abdullahi bin Bukair wa ghairihi, wa akhbar al-waqifa misal Sammaha ko Samma'a bin Maharan. Sai yake cewa wannan a cikin Biharul Anwar a mujalladi na 2 a shafi na 253, hadisi na 72, babu ilal ikhtilafi al-akbari wa kayfiyatul jam'i bainaha wal amal biha wa wujuhul istidlali ko wujuhul istinbadi wa bayani anwa'i ma yajuzu listidlalu bihi. A wannan babin da ke magana akan abin da ya shafa al-ikhtilafu, wato ikhtilaful akbari, yadda hadisai suke saɓani da yadda za a yi jam'in hadisan da kuma fuskan fitar da hukunci akan hadisan da abin da ya kamata a kafa hujja da shi. A nan ya kawo wannan karatun. Allah ya raba mu da bata. Za mu tsaya nan, ana nuna lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar network yana da matsala ko ne?